Aya da za mu tashi yau shine muka ɗan jinkiri ko? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah ta'ala a cikin wannan aya ya ce ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani. A farko ce inna Allah wa mala'ikatahu, ko haƙiƙa lalle Allah da mala'ikunsa yusalluna 'alan nabi, suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. 'Alan nabi, ga annabi, mana suna yin salati ga wannan annabi, domin an kawo alifi da lami domin an san annabi. Alan nabi, ga annabin, ga wannan annabi. Bayan Allah ya yi wannan shimfiɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, to kuma sallu alaihi, ku yi salati gare shi, wa sallimu, ku yi gaisuwa gare shi, tasliman, gaisuwa mai yawa, ku yi salati a gaba. A nan babu wata ibada da take da usulubi irin wannan. Duk ibada ana zai ce kayi ka bari, kayi kayi, amma wannan ita da aka zo umarni gare ta sai da aka yi mata shimfiɗa wanda ba a taɓa yi wata ibada irin wannan shimfiɗa ba. Allah ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah da kansa, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, suna yin salati ga annabi. Ma'ana Allah ya ce Allah mai gaba ɗaya kenan yana yin salati ga annabi. Halittun da suke sama suna salati ga annabi. To ku halittun da kuke ƙasa kuma ku yi salati ga annabi. Eh, to shine ku halittun da kuke ƙasa kuma ku yi salati ga annabi, sannan ku yi gaisuwa zuwa gare shi. A cikin hikimar yin haka, umarni ga salati shine yin salati ga annabi gaban a wannan aya girmamawa ce ga mu'minai, ta yanda za su yi koyi da abin da Allah yake yi, za su yi koyi da abin da mala'ikun Allah suke yi. Kuma yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama wata sakayya ce halittu aka umarci mu yi daga cikin wani haƙƙi na manzon Allah da yake kawo. Domin annabi sallallahu alaihi wa sallama shine wato tsakaninmu da mahaliccinmu. Da ba san shi ba, da ba mu san mahaliccinmu. Idan ma ka san mahaliccin naka, baka san shi yanda ya kamata ka san shi ba. Bayan in ma ko ma ka san shi, to baka san yaya za ka bauta masa ba. Ya sanar da kai mahaliccinka, yi maka bayanin waye mahaliccinka, kuma yi maka bayanin yadda za ka bauta masa, kuma yi maka bayanin cewa yana da gida na rahama da na azaba. Duk waye maka wannan bayani, kuma shiga hanyar da za ka bi ka kauce wa gidansa na azaba ka samu na rahama. To wanda ya maka wannan, wani tukuci za ka ba shi? To shi na ce to ku yi salati zuwa gare shi. A wannan aya idan muka duba, idan za mu bayani akan salati ga manzon Allah, farko dai an ce salati, as-salatu, kalmar as-salatu yayi zaka ji amana cewa in zaka yi sallah, sallah, salati ga annabi, sallah, sallah wanda ake yi sallah ita ma duk sallah ce. Domin asalin sallah a larabci shine mana addu'a. Dukkanin yadda aka juyar da ita tana dawowa zuwa ne addu'a, sallah shine sallah. Eh, domin amma ai addu'a shine addu'a, shine addu'a kenan. Ko Allah ya cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kai musu addu'a ya rasulullah, inna salataka sakanun lahum. Addu'a ka gare su nutsuwa ce gare su. Eh, kama kuma hadisi wannan kenan aya alqur'ani. Hadisi kuma annabi na cewa idza du'iya ahadukum ila ta'ami falyujib. In an kirawo ɗayan ku zuwa cin abinci to ya amsa. Fa in kana sa'iman, in yana azumi, falyusalli, mana yi musu addu'a. To falyusalli ɗin nan yi musu addu'a, sai a wata sai ce falyad'u lahum bil baraka, sai yi musu addu'a da albarka, shi ma'ana falyusalli. Amma kuma a cikin alkur'ani za ka samu kanta duk da cewa wannan kalmar inda duk kewayenta tana ba da ma'ana addu'a, amma an tana sakinta ana nufin wasu abu.
Ma'ana wani abu ne shi ma dai nau'i ne na addu'a. Misali an ce as-salatu ana nufin sallah. Sallah wadda muka sani ɗin nan, wadda take da zantuka da ayyuka keɓantattu, ake farawa da kabbara, ake karewa da sallama. Ko wannan kenan. Hafizu ala salawati wa salati wusta wa aqimu salata wa atu zakat. As-salatu a nan wannan ibada sananniya wadda musulmi suke yi. Ana kuma cewa as-salatu ana nufin kuma ibada. A cikin ya zo a cikin Alqur'ani, alam tara anna Allah yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa tayru safat kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Ko ne Allah ya san ibadarsa. Tana zuwa da addini, ma'ana addini kenan. Tana zuwa da ma'ana al-qira'a, wala tajhar bi salatika. Tana zuwa da ma'ana addini, qalu ya shu'aibu as-salatuka. Tana zuwa da ma'ana al-qira'a, karatu, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, ana magana karatu ne. Tana da ma'ana rahama, huwa alladhi yusalli alaykum ay yarhamukum, ko Allah kenan, wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Tana da ma'ana al-maghfira, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, ay maghfiratun min rabbihim. Dole ana nufin ma'ana as-salatu, kalma ce ma'ana mai daraja. Amma an ce as-salatu ala nabi, to nan sallah ga annabi, yin salati ga annabi, akwai salatin Allah ga annabi, akwai salatin mala'iku ga annabi, akwai salatin halittu ga annabi, akwai salatin Allah ga wani ba annabi ba. To me ake nufi da wannan salatin? Salatin Allah ga annabi shine yabon Allah, Allah ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen mala'iku. Allah ya nufe shi da girmamawa da ɗaukaka darajar nan tasa. In Allah ya salati ga annabi shine ya yabe shi a wajen mala'iku, ya girmama shi, ya ɗaukaka darajar nan tasa. Shine ma'ana yabon Allah ga manzon Allah da nufin Allah ya ɗaukaka ambatansa, ya ƙara masa girma da ɗaukaka da daraja. Amma a mu idan muka ce Allahumma salli ala Muhammad, ma'ana muna roƙon Allah da yi wa annabi wancan abin da yake masa. Kamar muna cewa Ubangiji, muna kamar addu'a muke yi Allah cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka ambaton manzon Allah, ya ƙara darajar nan tasa. Amma wasu malaman suna cewa salatin Allah ga manzon Allah ya haɗa da rahamar Allah ga manzon Allah. Duk wasu malamai sun yi inkari, sun ce a'a, sun ce ai salatin Allah ga manzon Allah, jin kan rahamar Allah da salati shine idan Allah ya ce zai mana salati. In Allah yi wa wani salati ba manzon Allah ba, to ana nufin ma'anan rahamar Allah kenan. Kamar wacce aya, huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine yake salati gare ku, ma'ana yake jin kanku. Salati kamar a ce in kai wa Allah salati, Allah zai ma salati, shine Allah zai ji kanka. Amma salatin Allah ga manzon Allah shi suka ce ya wuce nan. Haka Ibn Qayyim ya abin nan. Suka kaga salatin mu'minai shine ma'ana rahamar Allah da gafarar Allah. Salatin mala'iku shine yin addu'a da neman istighfari. Salatin mu'minai kuma shine ma'ana suna yin addu'a Ubangiji akan Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar manzon Allah. Saka idan muka ce Allahumma salli ala Muhammad, muna nufin ya Ubangiji ka girmama Muhammad, ka girmama manzon Allah wajen ɗaukaka ambatansa da yabansa da kake yi, da bayyana addininsa, da dawamar da shari'arsa. Wannan kenan a duniya. A lahira kuma muna roƙa kai masa kyakkyawan sakamako, ka bashi ka tabbatar da ka bashi ceto ga al'ummarsa, ka bashi fadala da maqamul Mahmud. To duk wannan mun ce Allahumma salli ala Muhammad, muna yin wannan kenan, mana muna yin addu'a, muna dangana ga Allah ya daga darajar manzon Allah a duniya, ya daga darajar manzon Allah a lahira. Daga darajarsa a duniya, wanzar da shari'arsa da bayyana addininsa da yabansa a wajen mala'iku. A lahira kuma ba shi ceto da kuma ba shi kuma al-maqamul Muhammad. Wasu ma wani malami yake cewa muka ce Allahumma salli ala Muhammad, ma'ana nima daga wajen Allah cikin abin da ya ba mu labari yana wa manzon Allah na yabo da ɗaukaka muke nema ya yi masa wannan. Daga ciki akwai bayyana fadalarsa da girmansa.
To sai kuma da Allah ce wa sallimu, kuma salati daban, gaisuwa daban. Sallu alaihi wa sallimu, ko kaga salati da taslimi, wa sallimu taslima, ma'ana domin shi at-taslim shine ma'ana at-taslim, wato taslim a at-taslim ala nabi shine wato rashin tabbatar dawwamar da alherai da albarka ga manzon Allah, da kuma wato kare da kuma wato kuɓutar da shi daga dukkanin wani abin ki, dukkanin wani abin ki. Domin kalmar assalam tana ba da aminci, suna daga cikin sunan Allah ta'ala. Ma'ana ya Ubangiji, wato a hukuncin Allah na aminci ya tabbata ga manzon Allah, wato Allah ka kuɓutar da shi daga dukkanin wata tawaya, daga dukkanin wani zargi. Amma muna addu'a Allah ka kuɓutar da manzon Allah daga dukkanin wata tawaya ko wani zargi wanda shi yake bayuwa zuwa daga darajar nan tasa. In ka ce Allahumma sallim ala Muhammad, cewa mutum yana cewa ya Ubangiji, ka rubuta ko ka hukunta wato kuɓuta daga dukkanin wata tawaya a cikin kiran manzon Allah, a cikin al'ummarsa, a cikin ambatansa. Ka ƙara masa matsayi, ka ƙara masa matsayi, ka ɗaga ambatan nan nasa. Dukkanin abin da yake na tawaya ne, Allah ka kare shi. Duk abin da yake na girma ne da lafiya, Allah ka ba shi. Shi ne wa sallimu taslima. Kuma ya malamai suka ce yana ɗaya daga cikin ma'ana wa sallimu taslima, a ciki akwai al-musalama, shine miƙa wuya ga manzon Allah, ma'ana miƙa wuya gare shi da jawuwa zuwa hukuncinsa. Wanda Allah yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. Su miƙa wuya, ma'ana yadda da shi. Shi kafin mu zo kan shi salati, shi at-taslim, sallama ga manzon Allah. Ana yin sallama ga manzon Allah a gurare da dama. Wuri na farko, ana yi wa annabi sallama kamun zo kan salati. Ana yi wa annabi sallama zamanin sahabbansa, su ne masa sallama idan sun zo gurin manzon Allah. Wannan fadala din wanda yake ba sahabi bai same ta ba. Ka zo ka samu annabi a zatinsa ka ce assalamu alaika ya rasulullah. To ana wa annabi sallama a gurinsa. Sannan ana wa annabi sallama idan an zo kabarinsa mai alfarma. To wannan sahabbai suna yi, mu ma kuma muna yi. Assalamu alaika ya rasulullah, assalamu alaika ya khaira khalqillah. To ana wa annabi sallama a wajen kabarinsa. Mune wa annabi sallama a wajen tahiyya, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Mune wa sallama a tahiyya. Mune wa annabi sallama a lokacin da muke gwamawa da yin salati, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. To wannan gurare guda huɗu wanda ake wa annabi wato gaisuwa. A zo a yi masa gaisuwa sanda yake raye, a yi masa gaisuwa a kabarinsa, a yi masa gaisuwa a cikin tahiyya. Idan za a yi salati ana haɗawa da yi masa me? Da yi masa gaisuwa. Amma yanda ake wa annabi salati, hadisai da yawa sun zo wajen nuna kaifiyar yanda ake wa annabi salati. A lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Akwai hadisai da yawa wanda idan muka ce za mu kawo hadisan gabaki ɗayansu, to ina ganin sai mu kai wajen ƙarfe nawa. Amma daga cikin hadisan akwai hadisi dan faɗi wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Ɗaya akwai hadisin da Buhari ya rawaito a cikin Kitabul Anbiya daga Abdurrahman ibn Abi Layla, yake cewa laqiyani Ka'ab ibn Ujra. Ka'ab ibn Ujra ya gamu da ni, in ji Abdurrahman ibn Abi Layla. Sai ke cewa da shi, ba zan maka wata kyauta ba, wata kyauta da manzon Allah ya min irin wannan kyauta din? Sai ce zan ba, sai ce ba ka, kana son wata kyauta ne maka wanda manzon Allah ya min? Sai Abdurrahman ibn Abi Layla ya ce ƙwarai kuwa.
Sai ce ka bani. Ita ce to na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji shi Ka'ab ibn Ujra, yace ya Rasulullah, yaya za mu kaifa salatu alaikum ahlul bait, ahalin gidan manzon Allah ya yi salati a gare ku? Fa inna Allah qad allamana kaifa nusalli, fa inna, domin Allah ya san da mu da inda za mu maka sallama, assalamu alayka, mun ne ma sallama, amma salati yaya za mu? Qala, sai annabi ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine. Kuma har ila yau a hadisin Ka'ab ibn Ujra a cikin kitabut tafsir, shi ma ya rawaito cewa a wajen da yake bayani akan tafsirin wannan aya a cikin Sahih Bukhari, a wannan lafazin yake cewa kila ya Rasulullah, an ce ya ma'aikin Allah, amma salamu alaika faqad arafnahu, yanda za mu ma sallama mun sani, fa kaifa salatu alaika, yaya salati yake a gare ka? Qala, sai ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sannan ga kuma hadisi har ila yau, hadisin da Bukhari ya rawaito ga Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa bayan hadisin Ka'ab ibn Ujra, sai kuma sahabi na biyu Abu Sa'id al-Khudri yace kunna, yace mun ce ya Rasulullah, ya maki Allah, hada salamu alayka, hada salamu alayka, sallama dai gare ka mun sani, fa kaifa nusalli, ya zamu bi salati? Yace qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika, wannan riwaya, kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Shi kuma hadisin har ila yau Buhari ya rawaito a kitab al-Anbiya daga Abi Humayd as-Sa'idi, sahabi na uku, wanda shi ma yake cewa an mun ce ya Rasulullahi, kaifa nusalli alayka, ya ake salati gare ka? Sai annabi cewa qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Kaji wannan sai ka kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai kuma hadisin da Muslim ya rawaito ga Abi Mas'ud al-Ansari, wanda shi yake cewa atana Rasulullah, shi ce ma'aikin Allah ya zo mana, wa nahnu fi majlis, muna zaune a wani majalis, muna zaune a wa nahnu fi majlis Sa'ad ibn Ubada, muna zaune a gurin majalisin Sa'ad ibn Ubada. Fa qala lahu Bashir ibn Sa'ad, shi wani masayi Bashir ibn Sa'ad sai ce da manzon Allah, amarana Allah ta'ala an nusalli alayka, Allah ya umarce mu salati gare ka ya Rasulullah, fa kaifa nusalli alayka, ya za mu salati a gare ka? Qala, sai ce fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya shiru, yace hatta tamannaina annahu lam yas'al, har shirin da manzon Allah yayi muka ce ina ma bai tambaye shi ba. Summa qala, sai annabi ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yace wassalamu kama alimtu, shi kuma sallama kama yana ko sani. Wannan duk ruwayoyin da suka zo da annabi ya koya musabai a salati, salati ne Ibrahimiyya, salati ne Ibrahimiyya. Kuma wannan salati Ibrahimiyya ɗin nan wato ya zo, wato a cikin ya zo da sigogi guda sama da guda 50, guda 50. Yanzu na faɗa muku sigogi guda huɗu, amma siga siga wajen guda 50, wanda wannan Sheikh Bedi jikan Umar Futi, wanda ya ina da littafi As-Salawatul Ma'thurat, a ciki sai da kawo siga guda 38, yace ga wannan siga, ga sahabin da ya rawaito, ga yadda aka rawaito a cikin kutubus sunna guda 38.
Daga ƙarshe ya kare cewa wannan salatin Ibrahimiyya an yi, akwai bayaninsa a cikin Attaura, akwai bayaninsa a cikin Attaura. Sai ya gawo nassin Attaura ya kuma yi bayaninsa, akwai bayani a cikin Attaura. Bayani na gaba wanda ya kamata mu sani, malamai suna cewa idan mutum zai yi salati ga annabi yana da kyau ya hada salati da kuma gaisuwa, ya hada salati da gaisuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda wannan aya da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Anan mun ji wannan alfazai wanda aka rawaito ga annabi, sabai sun ce ya zami ma salati, ya faɗe su. Duk ruwayoyin salati ne Ibrahimiyya. To amma abin tambaya, shin ya halatta mi wa annabi salati da wasu lafazai ba waɗannan ba? Ya halatta mi wa annabi salati, domin daman tambayi da sabai suka yi masa siga suke so. Ya za a yi salati ga annabi? A ce da za a yi salati shine ku roƙi Allah ya yi salati. To shi Allahumma salli shine ya koya musu inda ake siga. To wannan ya bayu kan cewa shi salati kamar addu'a ce. Saboda haka ya halatta mutum yana yi mutum salati da wasu lafazai wanda yake da wasu lafazai ba wannan wanda ya zo daga wajen manzon Allah ba. Yana halatta, amma da sharaɗin cewa lafazai da za a yi amfani da su lafazai ne ingantattu, lafazai ne kubutattu, lafazai ne wanda suka dace da matsayin irin na manzon Allah, ba da kuma wuce gona da iri ba, ba da guluyi ba, da ba wuce gona da iri ba, ba kuma da kuma takaitawa a cikin janibin girman manzon Allah. Kuma abin da yake faɗi wannan domin yake tabbatar da wannan, domin sahabbai da tabi'ai da musulmai wanda suka zo bayan sahabbai suna yin salati ga manzon Allah da lafazai. Misali kamar lafazin da ya shuhura, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan lafazi tun musulman farko ake faɗa sallallahu alaihi wa sallam, amma ba a hadisi ya zo ba, ba a hadisi ya zo ba, amma babu wani wanda zai inkari. Saboda yi wa annabi salati mutukar dai ma'anar babu rashin dacewa a cikinta, ko babu guluyi a cikinta, ko babu lafazi marasa kyau a cikinta, to ya halatta a yi wa annabi salati. Isa irin salatai irin su salatul sabiqi, salatul tunajjina, salatul fatih, duk ya halatta. Wannan salatai ne wanda ya kamata ana iya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai da kuma abin da yake a ka'ida, malaman fiqh, malamai da sun nassanta, za mu zo wuraren da ake wa annabi salati. Akwai wasu ibadu da aka ce cikar wannan ibada ka yi salati ga annabi. To mafiya yawan malaman fuqaha suna cewa irin wannan in an zo ya fi kyau ka yi salatin da aka rawaito a wajen manzon Allah. Misali mutum ya yi tahiyya zai salati, to yi salati da aka rawaito wajen manzon Allah. Shi yasa mafiya yawan fuqaha sun nassanta cewa salatin Ibrahimiyya shi ake yi a cikin sallah, shi ake yi a cikin sallah. Sannan kuma abu na gaba kuma mutum ya gane wani ba zai yi salati ba ya ce wannan salatin ya fi wanda manzan Allah ya yi, wannan kuskure ne. Domin sai dai ka ce wanda annabi ya yi shi ne gaba da kowane irin salati, kamar da addu'a da manzan Allah ya yi ce gaba da kowace irin addu'a. Amma ya halatta mutum ya yi salati ba wanda aka rawaito ga wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan akwai wata mas'ala akan salati ga annabi da ya kamata mu sani, shine kalmar sayyiduna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim. Kafin ne bayanin wannan kalma, abu mafi cancanta, babu wani wanda ya fi cancanta da kalmar sayyiduna a duniya sama da manzon Allah. Shi ya fi kowa cancanta da kalmar sayyiduna, domin asiyada haƙiƙiya tana ga manzon Allah, kuma shi domin shine shugaban mutanen farko da na ƙarshe, shine shugaban 'ya'yan Adamu, shine shugaban mursalai, shine jagoran annabawa. Nusus da yawa sun tabbatar da cewa annabi sayyiduna ne. Ba ma shi ba, Hatta waɗanda suka samu daraja saboda shi, irin sahabbansa da Ahlul Baiti da malamai da matan annabi, ana kiransu da sayyidina. A ce sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Usman, ko ana faɗa musu saboda ana faɗa musu irin wannan kalma ta girma, ballantana kuma annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wasu mutane da aka samu ko kuma su ne suka wata fahimta, suna ganin ba za a faɗa wa annabi sayyiduna ba, ma'ana ba a salati ba, umuman nake bayani, wanda wannan kuskure ne. Kamar ina daga ciki wanda na ga an yi littafi a kai, wanda a cikin jami'a shine Muhammadu Gaddafi ko shugaban ƙasar Libya wanda ya rasu, shi ma yana da littafi wanda ya wani bayani a wani maulidi. Shi ma ina ganin ba za a ce da a ce shi sayyiduna, ya ce Allah ko za a ce wa sayyiduna. Saboda irin wannan akwai wanda suke da irin wannan fahimta, saboda wai hadisin Abdullahi Sirkhir wanda Abu Dawud ya rawaito, wanda suka ce mun zo gurin manzon Allah muka ce da annabi anta sayyiduna, sai annabi ce as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ce kai ne sayyiduna, sai annabi ce as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala. To amma wannan abin da ba su gane a hadisin nan ba, na farko malamai sun yi magana a kai, suka ce in ka ɗauko wannan hadisin da kuma hadisai da yawa wanda manzon Allah ya ce ana sayyidu walad adama, da hadisin Anas da ya ce da manzon Allah anta khairuna Ibnu khairuna wa sayyiduna Ibnu sayyidina, da sauran hadisai, da kuma annabi ma yake faɗa wa ma wasu bai ma sai a sayyid, kamar hadisin da muka yi shi a nan lokacin da Sa'd ibn Mu'adh ko ya taho akan lokacin da zai yanke hukunci akan Banu Qurayza, ya ce qumu li sayyidikum, ya ce ku tashi ku tari shugaban. To in ka ɗauko irin wa'annan hadisai da wanda aka faɗa annabi sayyiduna, da wanda da kansa ya ce ibn ikra sun sayyiduna, da wanda aka gaya masa da yanda ya fara wani, sai ce wancan hadisi abin ma'anar da yake nufi akwai kalmar as-sayyid, wani kace alifi da lami in za a faɗa wannan Allah yake faɗawa as-sayyid ko kuma ar-rabb. Ko kuma sai kan cewa wannan annabi ya faɗa musu haka ne akan tawazu, kamar yadda aka ce da shi aka ce shi kai ne kaza, sai ce a ai wannan wane kenan, kai ne kaza, ya ce a wannan ai wane kenan. Kamar yadda ya ce kai ne an ta wanda na wanda ya ce Annabi Yusuf kenan ko annabi dan annabi jikan annabi. Ma'ana maza Allah lokacin ina yin tawazu a irin wannan wasu lokuta. To ka kamar ma kuma akwai kalma ma wanda ta fita ma nauyi ana iya faɗa mutum rabb, a ce rabbul bait, kaka rabb, amma ar-rabbu alifi da lami Allah yake faɗa, amma rabbu ana iya faɗa mutum, kamar Abdul Muttalib ko lokacin da ya je gurin Abraha da ya zo ya rushe Ka'aba, da ya tambaye shi cewa an ce ya shigo ya kame masa dabbobinsa da raƙumansa, ya zo ne akan maganar raƙumansa, yake cewa da shi amma ban ji daɗin abin da kai ba, da na girmama ka, na ɗauka za ka zo ka bani haƙuri, zan zo na rushe ɗakin da kuke bautawa, ɗakin da kuke yin ibada, wanda iyayenka da kakanninka suke girmamawa, amma ba kai mun maganar abu mai darajar ku ba, kana yin maganar dabbobinka. Sai ce ƙwarai kuwa. Sai ce amma rabbu, sai amma Ibnu fa ana rabbuha. Yace ai dabbobi na kuma da ni ana rabbuha, ni ne mai ita. Sai ce wa amma albaitu falahu rabbun yuhmihi. Amma shi ɗakin nan akwai Ubangiji kuma shi zai kare shi. Kaga ya ce ana rabbuha, ana faɗa ar-rabb. To mu dawo magana wannan as-sadaka, ana faɗa wa annabi as-sayyid, kuma annabi shine mafi cancanta da wannan kalma. To amma salati wanda annabi ya koya wa sahabbai, idan mutum zai yi shi, abin da ya fi dacewa ya yi shi yanda annabi ya koya wa sahabbai. Kamar Allahu salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ka faɗe shi babu kalmar sayyiduna shi ya fi dacewa. Amma idan za ka yi wani salati ba wannan ba, ko.
Ko za ka ambaci sunan manzon Allah, ko kuma a littafi za ka rubuta, za ka salati ga annabi, to wanda ba wanda annabi ya koya ba, ka kirawo da annabi sayyidina. Wannan abin nema ne, mustahabi ne ma, domin ƙarin girma ne da martabawa ga manzon Allah. Amma abin da manzon Allah ya koya, wannan ba a canjawa, kai yadda manzon Allah ya yi. To da za ka yi ka maganar sayyiduna ga annabi ta dace, ba wanda ya sai inkarin wannan. Amma salatin da annabi ya yi ko kuma addu'a da annabi ya koyar, kama Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata, ba shi ka sa sayyidina ba, domin ba da haka ya koya ba. Rashin sa sayyidina kuma ba ka ci shi ba sayyidina ba ne ba, ka yi ne abin da yanda ya koya, domin ibada ce. Annabi kuma in zai koya addini na ba za ka ce annabi yayi tawazu bai sa sayyidina ba. A'a, ai zai koya, in zai koya mutane addini haka yake koya musu. Abin da yake nuna maka, yake tabbatar maka da wannan shine, duk da cewa kalmar sayyidina kalma ce mai tsada, a hadisin Bara ibn Azib yake cewa manzon Allah ya koya masa addu'ar da zai kwanta bacci. Yake cewa idan ka zo zuwa makwancinka, ka yi addu'a irin addu'a ta sallah, sannan ka kwanta akan ɓangaren ka na dama, sai ka ce, annabi ne ke koyawa Bara'u ibn Azib, ka ce: Allahumma aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghabatan wa rahbatan ilayka, la malja wa la manja minka illa ilayka, Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Sai ya koya masa. Da ya koya masa, sai ce in ka mutu akan in kai.